Na shi wannan hadisi da ya zo daga Aba Hurairata yana nuni ne da cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana cewa la yaqbalu Allahu salata ahadikum idza ahadasa hatta yatawadda. Ma'ana Allah ba zai karɓi sallar kowa daga cikin ku ba in dai yayi hadasi, ma'ana bayan yayi alwala, to ko yayi fitsari ko yayi tusa ko yayi ga'iɗi ko kuma wani abu daga cikin abubuwan da suke warware alwala, idan yayi ɗaya daga cikinsu to ba zai yi sallah da wannan alwalar Allah ya karɓa ba hatta ya tawadda har sai ya sake wata alwala daban. Shine abin da hadisin yake nufi kenan. To sai kuma hadisi mai lamba ta uku, shi kuma wanda mai ruwaya ya ce ya karɓo daga Aba Hurairata da Amr ibn al-Asi da Ummul Mu'minin Aisha cewa ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce wailul lil aqabi minan nari, ai wailun minan nari, narko na azaba ya tabbata lil aqabi ga masu barin ƙarshen ƙafa ba su wanke ba, ma'ana kamar a ce lam'a kawai da aka tayi zuba ruwa a kafar an tsiyaye ne a gurguje kawai an wuce. To za ka ga ma'anar hadisin tana da kyau wajen cewa a nutsu a yi ibada, a cire gaggawa da wasanni da wargi a ciki.